Na ga ta kaina. Babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ga da bakin da zaki gaya masa na yi sallah ko ban yi ba. Daga nan Hajara ta juya ta bar ɗakin. Fatsima kuwa ta hau salati tana addu'ar duk da ya zo mata a bakinta. Malam Ibrahim bai shigo gidan ba sai ƙarfe 9 na dare. Yana shiga gidan, ɗakin Fatsima ya shiga da sallama. Fatsima da kanta ke bala'in ciwo tunda Hajara ta shigo mata ɗaki ta tashi zaune da ƙyar. Bata taɓa jin tsoron mutum kamar yadda take jin na Hajara ba. Ta tsorata da maganganun da Hajara ta zo ta yi mata ɗazu. Hakan ne yasa ko kaɗan bata samu natsuwar saka mata ido ba. Ina aikin da na saka ki? Fatsima murza hannu ta fara yi. Ta rasa ta inda zata fara masa bayani. Kamar an ce ta ɗago ta kalli bakin ƙofa. Ai kuwa ido biyu tayi da Hajara ta zubo mata ido. Inda Fatsima kuwa ta daka tsalle ta tsaya tana shirin magana, bakinta ya karkace. Salati Malam Ibrahim yayi, ya ijiye jarkokin rubutun da ya shigo da su. Yayi kan Fatsima da ke ta zabure-zabure. Sosai hankalin Malam Ibrahim ya tashi. A ranar yayi ta tafowa Fatima da addu'o'i, dan kamar gani yake kamar ita ma tayi gamo. Abinda ya ɗauke wa Malam Ibrahim hankali daga kan Hajara kenan. A taƙaice tun daga ranar Hajara ta rinƙa hargitsa gidan cikin sirri ba tare da an gano ta ba. Dan dai kawai kar Malam Ibrahim ya samu natsuwar tunkarar ta da sunan ruƙiyya. Nan kuwa Malam Ibrahim tuni ya gane Hajara ba jinni ke damunta ba. Bai dai san da wanne matsayi zai ijiye ta ba. Mayya ce ko matsafiya? Addu'a kawai yake yi wa kansa da sauran iyalinsa da duk sai da Hajara ta taɓa su. Duk abin da yayi na addu'a don ya kawo ƙarshen abin da Hajara ya ƙi tasiri a kanta. Don yanzu bata ma abunta a ɓoye. A 12 na yi zata zura jajayen kaya tayi ta abubuwanta. Zuwa lokacin an fara gane wacce Malam Ibrahim ya auro wa kansa. Wa'azi da nasiha ba wanda Malam bai yi wa Hajara ba, amma duk a banza. Ana saura sati 2 tayi shekara a gidan, ta haifo santalelen ɗanta mai kama da Malam Ibrahim sak. Malam Ibrahim na daga bakin ƙofa ta haihu. Ana yanke masa cibi yasa aka miƙo masa shi. Ya kafa bakinsa a kunnen jariri ya masa huɗuba, ya lulluɓe shi ya bar gidan da jaririn. Dan ya sha alwashin Hajara ba za ta ga kalar jaririn ba, ballantana ta shayar da shi. Tunda ya ganta da ciki ya samu wani amininsa Malam Hassan da ke Jos da suka yi makaranta tare. Ya zayyana masa komai don har ya fi Malam Ibrahim ɗin ilimi. Hakan ne ya sa Malam Hassan ya ce masa tana haihuwa ya kawo masa jaririn. Ruwan zamzam ya yi ta ba wa jaririn har suka isa garin Jos. Da isarsa matar Malam Hassan ta karɓi jaririn ta yi masa wanka. A cikin matan Malam Hassan ɗin akwai mai shayarwa, aka ba ta jaririn ta shayar da shi. A taƙaice kwanan Malam Ibrahim 3 a Jos ya dawo. Bayan ya bar amanar jaririn da ya sa wa suna Nasir a hannun amininsa da yake haziƙin malami, ya kuma ce masa duk tsafin Hajara bata isa ta gano inda Nasir yake ba. Hankalinsa kwance ya dawo gida. Inda dawowarsa da yayi ya zo ya tadda tashin hankali. Don Hajara haukace musu tayi a gida akan sai an fito mata da jaririnta. Inda tayi ta azabtar da matan gidan akan su fito mata da jaririnta ko ta kashe su. A haka ta riƙe wa Zinnira da ƙafa. Fatsima kuwa har lokacin bakinta a karkace yake. Aisha kuwa ta mata turan aljanu. Malam na dawowa gidan ta ci kwalar rigarsa akan ya bata ɗanta. Shi kuwa ya ce mata ita da ganin ɗanta sai dai a lahira, domin ɗansa jinin musulunci ke yawo a jikinsa. A taƙaice Sosai Hajara ta hargitsa gidan, 'yan ƙungiyarta suka rinƙa taya ta. Sai da Malam Ibrahim ya dage da addu'a sosai a ranar da ya ga abin ya ci tura, ya yanke igiyar auren da ke tsakaninsu. A taƙaice silar rabuwar Malam da Hajara kenan, inda rabuwar ma da yayi da ita ya ƙara haddasa wani tashin hankalin. Duka iyalinsa sai da ta sako su a gaba, har Fatsima ta kai ga rasa ranta. Hajara sosai ta dage masa akan idan yana son ta bar rayuwarsa gaba ɗaya ya bata ɗanta, don har 'yan ƙungiyarsu sun kasa gano inda Malam ya ɓoye Nasir. Malam Ibrahim kuwa tuni ya daina bacci, ya dage da addu'a da saukar Ƙur'ani kafin ya ɗan samu Hajara ta rabu da shi. Duk da hakan bata fasa zuwa tambayarsa ɗanta ba. Ko da lokacin da suka rabu da Malam Ibrahim da ta koma Kalaba, ta tarar da Suleiman ya rasu, mahaifiyarta ma haka. Dan lokacin ba waya ballantana ta ji labari. Bata wani damu ba. Mahaifinta da Hassan da Husaini ne kawai suka yi baƙin cikin mutuwar aurenta. Tunda mahaifiyarta ta rasu, mahaifinta bai cika lafiya sosai ba. Ita kuwa Hajara baje kolinta kawai take. Cikin shekara 2 manema suka yi mata ca, da yake tana da kyanta ba laifi a wannan lokacin. A cikin manemanta ta zaɓi wani Tijjani, cikin wata 3 suka yi aure. Lokacin da matansa guda biyu, ko wata 3 bata yi a gidan ba, ta sa duk ya saki matansa, ta rinƙa gana wa 'ya'yansa azaba. Tijjani na gani babu yanda zai yi, don ba shi da bambanci da ɗanta, sabida ta riga da ta mallake shi sai yanda ta yi da shi. A cikin shekara 6 ta haifa masa yara 3. Ɗanta na fari ya ci sunan mahaifinsa Tijjani, sai mai bi masa Safiya, sai Lami. Har a lokacin ita da 'yan ƙungiyarta suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun gano inda Malam Ibrahim ya kai mata ɗanta. Amma ina, abin ya ci tura. Sun kasa gano inda malam ɗin ya kai shi, wannan kenan. Ɓangaren Nasir kuwa sosai ya karantu, ya ilmantu, ya tarbiyyantu a hannun Malam Hassan. Ya samu ilimin Arabic da boko daidai gwargwado. Malam Ibrahim na zuwa ganinsa akai-akai, don duk cikin 'ya'yansa ya fi jin Nasir a ransa, ya kuma fi tausaya masa sabida halin mahaifiyarsa. Har Misira Malam Ibrahim ya tura shi ya ƙaro karatu, sabida yana so Nasir ya yi ilimi mai zurfi da zai iya na kare kansa daga sharrin masu sharri. Duk cikin 'ya'yansa babu mai bala'in haƙurin Nasir. Ga ƙoƙari, yana da shekara 20 ya fara kasuwanci, don ba laifi Nasir na da zafin nema. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kai shekara 23 ya zama successful businessman. Duk abin da ya juya sai Allah ya sa masa albarka a ciki. Har a lokacin yana wajen Malam Hassan, jefi-jefi yake zuwa Madobi wajen mahaifinsa ya sha tambayarsa game da mahaifiyarsa. Sai Malam Ibrahim ya ce ya yi haƙuri, ya ba shi lokaci, zai ba shi labari, wannan kenan. Na'ima mahaifinta Lawan, yaren Ribina ne da ke ƙauyen Toro da ke jihar Bauchi, shi da matarsa Aminat. Auren zumunci aka yi musu. Mahaifin Na'ima maharbi ne, kuma yana haɗawa da noma. Kyakkyawa ne kamar Fulani, ga su da gashi har gadon baya. Lawan ƙarfaffen mutum ne mai bala'in zuciya, ya tsani raini da wulaƙanci, shi ya sa bai fiye hulɗa da kowa ba. Iyalinsa kawai ya sani sai maƙotansa. Matarsa Aminat, mahaifinta da mahaifinsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wuta ce ta kama bukkarsu da daddare, suka yi gobara inda iyayensu duk suka rasa ransu. Lawan da Aminat ne kawai Allah ya tseratar. Hakan ne ya sa a wancan lokacin riƙon Amina ya koma hannun maigari. Har ta isa aure, ya aura mata Lawan da tun mutuwar iyayensu yake faɗi tashi. Tunda suka yi aure, Amina in ta samu ciki sai ya zube, idan kuwa ta haife shi sai ya zo babu rai. A haka suka yi shekara 10 da aure kafin Allah ya tsayar musu Ta haifi ɗa namiji da suka sa wa suna Aliyu. Bayan shekara 4 ta ƙara haifar 'ya mace, inda aka saka mata suna Na'ima. Na'ima kyakkyawa ce sosai, don tun tana jaririya take da bala'in farin jini sabida kyanta. Rububin zuwa ɗaukar ta ake yi, sai zata sha nono ake dawo da ita. Da kuwa aka yaye ta, idan maƙota suka ɗauke ta sai dare suke dawo da ita. Daga Lawan har Aminat ɗin ba wani ilimi suka yi ba a wancan lokacin, balle su saka yaransu masu karatu ma a wannan lokacin, sai 'yan wajen gari haka. Aliyu ba inda ya baro mahaifinsa a wajen ƙarfi da zuciya. Hakan ne yasa mai unguwa ya shawarci Lawan ya saka Aliyu a makarantar sojoji. Da Lawan ƙi yayi, da ƙyar aka samu aka shawo kansa ya amince. Few mutane lokacin suna ɗan zuwa karatun allo. Lokacin hakan ne yasa Aminat ta yi wa Lawan magana ko za a saka Na'ima da take da shekara 10 a lokacin. Bai ƙi ba, Na'ima ta fara zuwa. Sai dai tana fara zuwa samari suka yi ca a kanta. Dan Na'ima na da tsayi sosai. Hakan ne yasa wasu suke ganin girmanta sosai. Ga kyanta da ya fito, don tana da ɗan girman jiki. Domin hakan mahaifiyarta take. Ko wata 3 bata yi da fara zuwa makarantar ba, Lawan ya cire ta, da ya ga yanda maza ke bi masa 'yarsa har gida. Tuni ya koma yi mata kulle. Tana da shekara 13 Lawan ya fara barin ta kula samari. A wancan lokacin ɗan 13 ko 14 an yi wa yarinya aure a wancan lokacin. Idan kika kai 15, 16 haka za a yi ta ƙananan maganganu, kin tsufa baki aure ba. Wata rana Nasir ya kai kayan da ya saro garin Bauchi. Cikin kwana 3 ya gama abin da ya kai shi. A ranar da zai tafi, wani abokinsa Mustapha ya nemi ya raka shi ƙauyen da su Na'ima suke, zai kai saƙo. A haka ƙaddarar haɗuwar Na'ima da Nasir ya kasance. Nasir da ke shirin barin garin Bauchi, sai gashi ya fasa komawa a ranar, don ba ƙaramin kamuwa yayi da son Na'ima ba. Da ita ma ruwa ta je ɗiba suka haɗu da shi a hanya, bata wani kula shi ba, amma fuskar sa na nan daram a ƙwaƙwalwarta. Da yake ba wani fita take ba, hakan ne yasa Nasir bai ƙara samun ganin ta ba da aka kwana biyu. Lawan kuwa sosai ya damu da rashin ganin Aliyu da aka ce masa zai yana zuwa ganin gida duk ƙarshen wata. Hakan ne yasa ya je wajen mai anguwa akan ya ji ko lafiya. Domin shi ya haɗa su da mutumin da ya tafi da Aliyu a lokacin. Mai unguwa ya ɗauko leta da aka kawo masa daga birni. Da yake ba dukansu ne suka yi boko ba, ba su san me wasiƙar ya ƙunsa ba. Sai da aka nemo wanda ya ɗan iya karatun a wasiƙar aka bashi bayanin ga da ke cikin wasiƙar. Ake bayanin ba a ga Aliyu ba, sun ɓata shi da wasu ɗalibai da suka je karatun. Hankalin Lawan da na Amina ba ƙaramin tashi yayi ba. Sosai aka nemi Aliyu amma ba a samu ganinsa ba. Addu'a kawai suke akan Allah ya bayyana musu shi. Rashin Aliyu ya sa Amina ta ɗan fara rashin lafiya. A cikin irin wannan halin Nasir ya je neman auren Na'ima da kansa a wajen Lawan. Inda farkon ganin da Lawan ya yi wa Nasir, ya ji Nasir ɗin bai kwanta masa kamar yadda wani Abdullahi ya fi kwanta masa a maneman Na'ima ba. Don har a zuciyarsa ya fi son Abdullahi. A haka iya shi ya yarje wa Na'ima take kulawa. Saboda yabawa da hankalinsa, don Na'ima na da manema da yawa, daga samari zuwa manyan masu kuɗi. Sai dai ya lura kamar Na'ima ta fi son Nasir, kuma baya son ya yi mata dole. A taƙaice a haka Malam Hassan ya zo ya nema wa Nasir auren Na'ima, bisa jagorancin Malam Ibrahim da ya sakar wa Malam Hassan ragamar komai.
Cikin mutunci aka yi komai. Bayan Lawan ya ɗan yi bincike akan Nasir, da a garin Jos ya yi binciken nasa, bai san su waye asalin iyayen Nasir ba. Na'ima kuwa ƙawayenta sai taya ta murna suke da samun miji kamar Nasir, dan Nasir son da yake yi wa Na'ima. To masu sauraro, bari mu dakata.